Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Lafiya lafiya.
Ya aiki?
Da godiya.
Masu allurar ɗigon baki.
To.
Muna son yara 'yan shekara 5 da kuma ƙasa wanda kamar aka haifa daga yau.
To.
Ko za mu samu yara a gidan nan?
Ga su nan kuma ba sa nan, duk suna gidan kakanninsu.
Sun tafi gidan kakanninsu. To yanzu idan sun dawo, muna so ki duba ki asibiti mafi kusa da ke domin ki kai su.
To. To.
Don kare su daga cututtuka. Akwai cutar shan inna, akwai ta tarin fuka da ciwon hanta da dai sauransu. Muna so ki kai yaranki don kare lafiya. To, mun gode.
To sai an jima.
Kash, wallahi wannan aikin da wulaƙanci yake ni duk ya ishe ni.
Ya ishe ki ko ya ishe ni?
Ki zaɓi ni kin gaba ki da wayo oyoyoyo.
Zaɓe ni kar ki je ki musanyo oyoyoyo.
A cikin dabaibayi na kyawayo oyoyoyo, duk na rikirkice ba wayo oyoyoyo. Da bazar soyayya na rinjayo oyoyoyo, gasar ka sai ya ɗan shishiryo oyoyoyo, ban san makomata ba ku jiyo oyoyoyo, ko me ku sabon aure zanyo oyoyoyo, ƙauna kisa zubar da hawayo oyoyoyo, bege sa zuciya sassoyo oyoyoyo, na tsinduma tunani na kanyo oyoyoyo, zogi a zuciya bai ɗayo oyoyoyo.
Ki zaɓi ni kin gaba ki da wayo oyoyoyo.
Zaɓe ni kar ki je ki musanyo oyoyoyo.
A cikin dabaibayi na kyawayo oyoyoyo, duk na rikirkice ba wayo oyoyoyo.
Dawo dawo gare ni ki juyo oyoyoyo, dawo dawo ina oyoyo oyoyoyo. Bar jingine ni bar shanshanyo oyoyoyo, ga zuciya tana yoyoyo oyoyoyo.
Wa za ki zaɓa, wa za ki biyo oyoyoyo, in kokawa ake ban kayo oyoyoyo, ni kar ki haukata ni ki janyo oyoyoyo, har zuciya ta bubbuga wayo oyoyoyo.
Ki zaɓi ni kin gaba ki da wayo oyoyoyo.
Zaɓe ni kar ki je ki musanyo oyoyoyo.
A cikin dabaibayi na kyawayo oyoyoyo, duk na rikirkice ba wayo oyoyoyo. Kwakwalwa na ta zarya zaryo oyoyoyo, ga zuciya tana ta tsiyayo oyoyoyo, kun sani tsaka wayo wayo oyoyoyo, a cikin kuwa na zaɓa kiranyo oyoyoyo, kogin soyayya na faɗa iyo oyoyoyo, wa za ya fidda ni garzayo oyoyoyo, abu ya ci kurkuɗe waiwayo oyoyoyo, ko me ya gagara ya zanyo oyoyoyo.
Ki zaɓi ni kin gaba ki da wayo oyoyoyo.
Zaɓe ni kar ki je ki musanyo oyoyoyo.
A cikin dabaibayi na kyawayo oyoyoyo, duk na rikirkice ba wayo oyoyoyo.
Jummai, wai me kuke jira ne a ɗakin nan dan Allah ki fito mu tafi mana.
Ni fa reno na yi na gama, dan ba zan yi renon kun zo ne ƴaƴanku ba. Dan na sha wahala ku kuma ku sha ta ƴaƴanku.
Hajiya, ba fa reno fa na kawo miki ba. Kawai Hafsa na kata ne ta yi muku hutu.
Na ji ba maganar reno ba. Magana auren ba. Ko kun yi sallama da shi? Kin sa dangi kowa sai gulmata yake. Suna ganin ni na daure miki gindi. Kin san da ran mahaifinku Baki saki zo gida ki kashe auren ki zo ki zauna haka. Ni Hanzan bai dawo maganar kuma da aure bane?
Gaskiya ni Hajiya ba zan iya komawa gidan Hanza ba.
Ke ko bakin mutane ba kya tsoro. Hanza mutumin kirki ne, a dalilin ki ba wahalar da bai mana ba. Ya ɗauɗawa niyyar karatun ki. Mu ya amfana mana. Ba kya tsoron bakin mutane. Haka ke so ki ta zama ba aure?
Hajiya, na samu wanda nake so. Gurin aikin mu ɗaya. Idan na samu lokaci zan kashi ya gaishe ki.
Allah miki zaɓi mafi alkhairi.
Dan Allah ki fito mana wai.
Na'am.
Kai. Wallahi zan tafi in bar ku fa.
Kwalliya nake.
Gyara sauƙi. Gyara. Gyara. Yawwa, a rufe.
Duk wannan kwalliyar ma kan ma bata taje ba.
Duk tarin kwalliyar Eh. To Allah ya kiyaye. Sai ku ce Hajiya ina gaishe ta, amma ka
A fa ajiye mu fatan wake.
Za mu fi aje fatan wake. Nan da makota ma sai ai duk gidan ɗaya ne, za ku iya ci a can ma kafin ba sai na ajiye.
Daɗi.
To Allah ya bada sa'a.
Hala Umar. Haba dan Allah, na fi gaya maka ni fa yau ba zan dawo ba, ina gidan biki. Sai gobe gaskiya.
Na sani. Kasa jurewa ne shi yasa na ce barin bugu domin ji murya kiran ke daɗe.
Ba na gaya maka dan cewa ranki daɗe nan ba na so.
Ah, tuba nake ranki ya daɗe. Shikenan, ni na kasa gane irin wannan ɗanyen hukunci. A ce mutum Allah ya masa ɗaukaka kuma amma ya dinga gudunta.
To shikenan, ni dai na gaya maka. Sai gobe idan.
Makwabtanmu ne ba da lafiya.
Shikenan, sai dai gobe, sai da safe idan na shigo.
To shikenan, amma dai kisa akwai magana da nake so za mu yi da ke.
Sai dai gobe ina da mai magana. Aha.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Yawwa, me yake damunta ne?
Zazzaɓi take yi, ta jikinta da zafi, tana zazzaɓi kuma amai take yi, wuyanta yana ta sanɗarewa.
Tun yaushe ta fara?
Tun shekaran jiya da rana bayan sun gama cin abinci.
Kun je asibiti ne?
Gaskiya ba a kai ta asibiti ba, amma daidai mai maganin gargajiya ita ta zo ta ba mu wasu tsayoyi muka jika muna bata.
Lokacin da aka haife ta an yi mata BCG?
Menene kuma haka?
BCG allura ce da ake yi wa jarirai. Jinjiri daga ranar da aka haife shi har zuwa sati ɗaya. Sannan kuma akwai jerin allurori da ake yi wa ƙananan yara na tsawon wata 9. Rigakafi ne daga cututtukan da suke damun ƙananan yara.
Gaskiya ba a mata ba.
An yi mata ɗigon baki?
Ni yar gidan ɗigon baki. Ai iyayensu ba sa yarda a musu ɗigon baki saboda suna tunanin magani ne wanda yake hana aihuwa.
Yara 'yan shekara 5 da 'yan ƙasa da haka nawa ne a gidan nan?
Akwai maza uku, mata uku, wannan ita ce ta bakwai.
Gaskiya ina mai fargabar ta kamu da cutar shan inna. Zazzaɓi, ciwon kai, ciwon ciki. Daga baya jiki ya ɗauka, shanyewa hannu ko ƙafa. Duk suna ɗaya daga cikin alamomin cutar. Me zai hana ki kai ta asibiti ta samu kulawar likita?
To, zan iya kai ta amma bari mai gidana ya dawo.
Gaskiya ki gaggawa kai ta domin jinkiri a irin wannan yanayin yana da mummunan hatsari.
Wannan magungunan ki ƙoƙari daga ya dawo aje a siyo mata. Sai a bata ta sha. A je a siyo mata magungunan, ina ganin zai sa ta dan samu sauƙin zazzaɓin da yake damu. Da abin suke watsewa ne. Allah ya ƙara sauƙi. Amma fa a yi ƙoƙari don Allah a je a siyo mata. Sai an jima. Yes, shigo mana.
Baki mun waya kin ce miki.
Ba kai mun waya ka tambaye ni ko na dawo.
Wato gaskiya kin wahalar da ni jiya a gidan nan. Dama haka aiki biyu yake da wahala. Ko kin san da na koma gida ka samu ruwa ne? Ba dan mama ta tashe ni guda sai na makara.
Ka sa ai maman ma mai tashin asibiti.
Ki amsa mana. Ke fa kika ce ba kin amsa wai wulakanci.
Gaskiya ne. Wulaƙanci ne shi kuma nake yi a halin yanzu.
To shi kenan. Na yi shiru yaro ya gagara.
Da, ka kyauta wa kanka.
Jiya muna magana a waya kika katse. Dama mama ce.
Mama ce me? Faɗi mana.
Ta ce in gayyato ki, tana son ganin ki.
La, amma gaskiya ka fiye gaggawa. Me na faɗa haka da wuri?
To me za a jira? Kuma menene dan ta sani? Anya Husna, ba ku alkunya kike mun ba, ba ki ra'ayina?
Ina fa son ka. Ko dai so kake na canza ra'ayi ne?
Malama, da Allah a taimaka mana, wallahi ba laifin mu ba ne.
Kada Allah malam can gafara, da ba ku tashi zuwa asibitin ba sai da matsala ta faru sannan za ku zo. Ka zo da ita rabe rabe ka ajiye.
Wannan yake faruwa ne?
Kin gansu nan da to ko awo ba su taba zuwa ba. Sai da aka samu matsala sannan suka zo suka kawo ta suka jibge rabe rabe.
Amma ai sai ki bi ta a sannu domin faɗan yanzu ba zai amfana komai ba a halin yanzu. Na fahimci damuwa.
Saboda Allah fa. Irin wannan ai bai da kyau.
Kai ne mijinta?
Ni ne likita.
Me yasa ba ku kawo ta da wuri ba?
Wallahi ba laifina ba ne. Laifin babanmu ce. Tunda ta fara naƙuda ne tana cin a zo asibiti, a zo asibiti ta ƙi.
Tun yaushe ta fara?
Tun shekaran jiya.
Hello, Azumi. Kina ina ne? Me kike yi? Dan Allah ki zo yanzu. Okay. Gaskiya ga dukkan alamu ma jinin ta yayi ƙasa. Da ƙyar ma in za ta iya haihuwa. Nasiru. Ɗauke da gajeren.
Irin wannan matsalolin da yawa suna faruwa. Sai ki ga mata sun kawo asibiti sai an sami irin wannan matsala kuma ki zo ta sa mutane su yi ta wahala.
Assalamu alaikum.
Dakta, Alhaji Ahmad yana son magana ne.
Ai ke da ba dama baban Hafsa ne yake ta kiranki a waya kika ki ɗagawa?
Gaskiya ba na son zuwa gurin mutumin nan, Azumi.
Ai kuwa gara ki tashi ki je, domin ai da saura kafin mu shiga tiyata. Ke kin san nacinsa, in dai baki je ba to ba zai bar wajen nan ba.
Ta ina ka shigo?
Ta taga. Albishirinka. Ka amsa mana.
Goro.
A'a, ba goro ba, kaza. Ka karya?
Lalle yau za a yi ruwa da kankara. Duk matsolancin nan naka? To, shi ke bari in ɗauki ƙaramar.
Babban za ka ɗauka, ni ƙaramar ta ishe ni.
Allah mutum ya. Wani irin imani ne ya zo maka haka yau?
Sai imani ya zo man zan ciyar da abokina kaza. Kai, ba ma haka ba. Ya labarin mutum biyar?
Yau za su gana da mama. Ta ce min za ta je bayan magariba.
Zancen
Allah.
Magana ta shiga gida? Ciniki ya faɗa kenan.
Ba wannan ba. Ni dai yanzu abin da nake so da kai. Gaya min menene sadakin wannan hidimar da kai mun. Domin na san fa kai ungulu ne baka jewar banza.
Yarinya ce shekara 19 take kashin jini.
To menene gastroenteritis ne da dehydration?
Ba na ji. Dan tana gani dishi-dishi tana kuma shiga rudani na wucin gadi. A'a.
To an yi scanning ɗin kanta?
Ba a yi ba. Me zai sa a yi?
Bugawar zuciya.
Stable. Me zai sa ba za mu je ka ganta ba?
Wai baka so ruwa ba ne?
A abin da na manta kenan. Amma idan irin haka ta ƙara faruwa zan siyo.
Ina na bar wallet ɗina?
Ita ce wannan?
A ina ganta?
A ƙarƙaya.
Ina zuwa.
Da Hausa fa nake maka magana ba da wani yare ba. Kuma na gaya maka ka daina so nawa ina gaya maka daina biyo ni gurin aiki na.
Wai to ke idan ban biyo ki ba yaya zan yi? Eh? Na kira ki a waya kin ki ɗaukan waya. Daga ƙarshe ma kin katse min waya. Na je gida kin ki sauraro na. To fi sabilillahi ya kike so ne da rayuwata ne?
Kaga malam da ka ji kaji ko idan ma kai maye ne to ni kuwa ta da ɗaci kaka ƙara biyo ni gurin aiki, wannan ba matsala ta bace, ka fita harka ta mana. A'a, dole ne.
Mama Hafsa. Mama Hafsa.
Umar.
Ke da waye wancan na ganku kuna tankiya?
Ah, mijina ne.
Mijinki? Ban gane mijinki.
Mijina ne wanda muka rabu da shi, baban Hafsa. Shine wanda yake kira na a waya kake cewa baka ba kyau wulaƙanci.
To ba ku rabu da shi ba, me yake kawo shi?
So yake mai da ni, koma yake so ni.
Ba kar ka damu mana. Ban fa manta da alƙawarin ba na bayan magariba. Za mu je in gaishe da mama na, kaji.
Assalamu alaikum. Dan ki daɗe.
Na?
Dr. Azumi ta ce in gaya miki an kaji nan.
Ok, to ina.
Kai kai, zo zo zo, dakata dakata. Ranki daɗe. Ban gane ba. Wani irin kabilanci ne wannan? An yadda wasu su faɗa, wasu kuma kar su faɗa?
Baka kai matsayin da zaka faɗi haka ba ne shi yasa.
Nasiru! Zo ka so min ruwa da Allah. Shikenan, je ka, ba komai, nagode.
Ke, na ji an ce Umar ya ga ku tare da Hamza.
Gaskiya ne ya gamu.
Yau ya ga hawan jini wajen Umar?
Ai ko jinin nasa ya hau. Ko kin san bai taɓa ganin Hamza ba sai yau? Sai rana? Wallahi. Ya ma ce anjima zai zo ya kai gidan babarsa.
Ah, ki ce magana ta kan kawo mun kusan amincewa.
To yaya, sai a fara?
Allah baki lafiya Sudi. Allah baki lafiya. Allah sa mu sake haɗuwa. Allah sa mu sake haɗuwa. Allah sa mu sake saduwa. Allah baki lafiya. Allah sa mu sake saduwa. Allah fito da ke lafiya.
Ya haƙuri mai gida, ya haƙuri. Zauna a nan, kai dai kai mata addu'a kawai.
Saude.
Na taɓa pulse ɗinta fa na ji baya bugawa kuma ba ta numfashi.
Muktar, ka je ka gaya wa mijinta Allah ya mata rasuwa. Ƙarfe 5:24. Azumi, kar ki zargi kanki dan Allah. Kin ga da aka ta asibitin nan ma fa, ƙafarta ɗaya a duniya ne ɗaya a lahira. To, dama can illar dogon naƙuda kenan. Kar ki damu.
Wannan mutum ya ga mutuwa.
Duk mai rai ai mamaci ne.